Yau Lahadi, 2 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 17 ga watan tara, shekara ta 2023 a miladiya. Muna darasi na 140 da 137, 137 a cikin wannan littafi mai albarka. Ba ta yi ne ya goce. Na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekun Da'awatul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya masa rahama, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa a cikin birnin Kano, Nigeria, wanda idan za ku iya tunawa, a cikin wannan littafin mun fara fasali da yake magana akan ghazwatai Badrin wa Uhud, ghazwatai Badrin wa Uhud, yaƙuƙukan Badar da kuma yaƙin Uhud, yaƙin Badar da yaƙin Uhud. Mun fara tattaunawa akan abin da malam yake cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bijirar ga muhajirun da kuma al'ansar cewa waye zai fara fitowa. Almuhajirun suka yi magana, suka kyautata wajen maganar, sannan ya daɗa neman shawara ta biyu. Almuhajirun suka sake magana, maganar da suka yi ba ta wadatar da shi ba, sai da ya sake magana, sai mutanen al'ansar suka fahimci da su yake. Da aka Sa'ad ibn Mu'az ya yi maza ya yi magana, wata magana wacce take mashhuriya sananniya, ya ce iyana turidu ya Rasulallah, alamu yana nuna cewa mu dai kake nufi ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ka umarce mu mu kutsa cikin kogi, wallahi za mu kutsa don bin umarninka, kuma idan ka umarci duk abin da za ka umarce mu na nauyi, wallahi za mu iya aikatawa daidai gwargwado. Shi ma manzon Allah da aka faɗi wannan magana sai ya ji daɗi, ya yi farin ciki dangane da abin da suka faɗa, ya ce siru wa abshiru fa inna Allah wa'adani ihda ta'ifatayn. Ku tafi, albishirinku, Allah ya yi min alƙawarin ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Wa inni qad ra'aytu Masari alqawm, kuma ina muku albishir, Allah ya nuna mun ga gawawakin mutanen nan, yaƙi kam kafin a yi shi ma ni Allah ya nuna mun za mu yi nasara. Da haka aka fara fafata kamar yadda Ibn Ishaq ya kawo a cikin Sirar Nabawiyya. To anan inda za mu tashi yau sai ya ce fasara ila Badrin. Anan za mu tashi fasara ila Badrin falamma tala al mushrikuna wa tara al jam'ani qama wa rafa'a yadayhi wastansara rabbahu wastansara al muslimuna Allah wastaghasuhu فأوحى الله إليه إني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. قرئ بكسر الدال مردي وفتحها مردع، فقيل المعنى أنهم ردفا لكم، وقيل يردف بعضكم بعضا لم يأتوا دفعة واحدة. وإن قيل هنا ذكر ألفا وفي آل عمران ب3000 وبخمسة، قيل فيه قولان: أحدهما أنه يوم أحد وهو معلق على شرط ففات وفات الإمداد، والثاني يوم بدر Wa hujjatuhu anna as-siyaq yadullu alayhi ka qawlihi wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم الآية إلى قوله وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به. Malam ya ce manzo Allah ya tafi zuwa Badar. Yanzu ya fara bayani akan abin da ya faru a yaƙin Badar. Fasara ila Badrin, ya kama hanya ya tafi zuwa Badar. Kamar yadda aka sani sunan gari ne, wuri ne sananne shi Badar ɗin, inda aka yi yaƙin har yanzu wurin yana nan. Yayin da mushrikai suka leko, shine falamma tada al mushrikuna wa tara al jam'ani, duka ɓangarorin guda biyu suka yi ido da ido, suka haɗu. Kama wa rafa'a yadayhi wastansara rabbahu, annabi ya tashi ya miƙe ya ɗaga hannayensa ya nemi taimakon ubangijinsa. Su kuma musulmi su ma suka nemi taimakon Allah, wastaghasuhu, da neman istighasa da agaji. Allah ya musu albishir ya ce anni mumiddukum bi alfin min almala'ikati murdifin. Ina muku albishir ya ku musulmai, tunda kun daga hannu kun roƙa, annabin ku ya roƙa, to lalle zan ainihin wato yi muku madadi, zan taimake ku da mala'iku 1000 da za su zo, wasu na bin wasu, shine murdifin. Kenan Allah ya musu alƙawari zai taimake su, zai ba su mala'ika 1000, ba ɗaya ba fa, ba biyu ba fa, 1000. Malam ya ce an karanta murdifina ko murdafina, abinda ake nufi za su raka ku ko za su biyo bayan ku, ko kuma ana nufin wasu na bin wasu, za a saukan muku da mala'ikun, wasu na saukowa wasu na biyo su. To a malam yake cewa akwai iskali a nan cikin suratul Anfal aya ta 9, ya ce anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina ko murdafina, mala'iku 1000. Amma a cikin Ali Imran ya ambaci mala'iku a 3000 har ma 5000. Istaqulu lil mu'minina alan yakfiyakum ay yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin, ka gani bi thalathati, a can kuma bi alfin min al mala'ika, nan aka ce bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin. To malam ya ce akwai maganganu kamar haka. Na farko dai ranar yaƙin Uhud abin ya faru, amma Allah ya faɗi sharaɗi cewa in kun cika sharaɗi za a turo muku mala'iku 3000, 5000. Don haka ba su cika sharaɗin ba, sai aka samu wato fafata wa fatal imdadu, sharaɗin abin da aka ɗora su yi ba su yi ba, kuma taimakon ya wuce ba yi ba. Wasu suka ce ranar yaƙin Badar ne. Dalili shine siyaƙin ayar yana nuni akan haka. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin, Allah ya ce walaqad nasarakumullahu bi Badrin, kenan ba Uhud ba ne ba, a Badar ne. Kuma gashi ayar dai ta Ali Imran din ce, an gane ko, aya ta 123 zuwa 124. Yace wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun id taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum ay yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati, har izuwa ƙarshe. Da kuma faɗin sa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bihi. Da kuma yawa duka waɗannan ayoyin da ya gabata cikin Ali Imran ne, aya ta 124 zuwa 126. Yace falamma staghasuhu amaddahum bi alfin, yayin da suka nemi taimakon Allah sai Allah ya turo musu mala'iku 1000 da farko. Mala'iku 1000 aka turo musu da farko. Thumma bi khamsati, sannan sai aka turo musu 5,000 kuma, ai bi salasatin, sai 3,000. Bayan an turo 3,000 kuma aka turo 5,000. Kenan wannan mutaba'atul imdad ahsan mawqi'an wa aqwa li nufusihim wa asar laha. Biyo musu da taimakon, an ba da 1,000, aka karo 3,000, aka karo 5,000. Wannan shi ya fi tasiri a cikin zuciyarsu sama da a ce a lokaci guda aka zube musu 5,000 ɗin. Wa qala ahlu alqawl al-awwal al-qissatu fi siyaq Uhud. Masu zancen farko suka ce su fa suna nan wannan abun a yaƙin Uhud ne. Wa dukhul Badr i'tirad, shigar da magana yaƙin Badr i'tirad ne, shigar da zance ne cikin wani zance.
Ma'ana ana cikin bayanin Uhud din ne kuma sai aka kawo maganar Badar. Fa zakarahum ni'amatahu bi Badr. Ma'ana Allah ne ya tunatar da su ni'imar da ya musu a yaƙin Badar, ya ce na muku kaza, na muku kaza, fa na muku kaza, amma bayanin ya shafi yaƙin Uhud ne. Thumma idza al'ada ila qissati Uhud, sannan shi koma zuwa bayanin kissar yaƙin Uhud, ya ba da labari an qauli rasulihi alan yakfiyakum al-aya, ma'ana yana ba da labarin abin da annabi ya gaya wa mutane ne. Thumma wa'adahum annahum in sabaru, kuma ya musu alƙawari in har sun yi haƙuri, wattaqau, suka ji tsoron Allah, an yamuddahum bi 5000, to zai ba su biyar. To shine abin da Ibn Qayyim yake faɗa, in sun yi haƙurin sun jure, to amma an samu wasu sun ja da baya, wasu sun ja da baya, wasu sun tafi, shi yasa Allah bai ba da wannan adadin ba. Yace fa hadha min qawli rasulihi wal imdad alladhi bi Badr min qawlihi ta'ala. Wannan magana manzansa ne, taimakon kuma magana Allah ne da ya ce zai a yaƙin Badar. Wa hada bi 5000 wal imdad bi Badr bi alfin. A yaƙin Badar 1000, a 1000, a can kuma Uhud 5000, kamar yadda masu wannan ra'ayin suka faɗa. Kuma sun ce wannan mu'allaqun ne ala shartin, cewa in kun yi haƙuri kun ji tsoron Allah. Wadhalika mutlaqun wal qissatu fi surati Ali Imran hiya qissatu Uhud. Qissar da ta zo a cikin sura Ali Imran da muka faɗa, ayoyin 124 zuwa da shida, duk abin da ya shafi Uhud ne, mustawfa mutawwala. Ma'ana suratu Ali Imran ta yi bayanin yaƙin Badar, yaƙin Uhud a wadace kuma da tsawo. Wa Badrun dhukirat fiha tiradan, an ambaci sura wato yaƙin Badar a cikin suratu Ali Imran ne kawai shigar da zance ne, amma ayoyin Ali Imran suna magana ne a yaƙin Uhud kawai. Badar da ta shigo dan bayani ne aka dan shigar kawai. Wa fil Anfal qissatu Badr mustawfa, wanda yake neman ƙarin bayani akan cikakken yaƙin Badar ya je suratul Anfal, wanda yake neman bayani a yaƙin Uhud ya je suratul Ali Imran. Kenan kaga kowace sura da irin bayanin da ta yi. A cikin Al-Anfal an yi bayanin Badar a yalwace mutawwala. Fasiyaqu fi Ali Imran ghairu siyaqi fil Anfal. Jerin zance na Ali Imran ba shine jerin zancen da yake Anfal ba. Da haka kowanne yaƙi na daban yake bayani. Yuwaddihu hada huna anna qawluhu wa ya'tukum min fawrihim hada, qala Mujahid yawm Uhud. Mujahid ma ko da ya zo fassara sai ya ce ranar yaƙin Uhud ne. Kaga aya ce ta 125 a cikin Ali Imran. Kaga Mujahid ya ce wannan a yaƙin Uhud ne. Da haka Ibn Qayyim yana so nuna mana lalle ayoyin Ali Imran gaba ɗaya akan yaƙin Uhud suke magana. Yawwa, wannan kuma cikin Anfal kuma yaƙin Badar ne. Wa hada yastalzimu an yakuna al-imdadu al-madhkuru fihi. Wannan kuma yana nuna cewa to taimakon da aka bayar ɗin nan dole kenan a cikin Uhud ne, in dai mun tafi akan wannan rai. Yace fala yasifu qawluhu inna al-imdad bi hadha al-adad kana yawm Badr. Kenan maganar da aka ce taimakon da aka bayar na mala'iku 3,000, 5,000 a ranar Badar ne, to ba haka ba ne, tunda an yanzu an ingantar da zance cewa yaƙin Ali Imran ta yi bayani ne akan yaƙin Uhud, wal ityanu min fawrihim yawm Uhud. So wannan ayoyi ko wannan bayani da malam ya nuna mana, yana nuna mana Allah yana iya bawa bawansa taimako kenan da mala'ika. Asali yaƙin ai mutane ke yi ko? To amma abun mamaki sai gashi Allah ya kawo mala'iku suna yaƙi. Wani sahabi ya ce shi dai ya ga wani mutum da rawani, duk inda ya ɗaga takwabinsa fi sai dai kaga kayuka suna sauka. Haka ya ce, ya ce nabi nabi can na duba sai na gama ban gan shi ba. Sai aka ce ai wani mala'ika ne cikin mala'iku, kaga da rawani. Ya ce duk inda ya tinkara sai dai kaga kai yana sauka. Kai ka isa kai faɗa da mala'ika? Wane mutum ɗan mala'ika? Wane mutum mala'ika mai kifar da duniyar gaba ɗaya, kuma a ce an ba mala'ika takobi ya zo ya yaƙi. Wannan yana nuna mana cewa ashe wannan yaƙuƙuka da aka yi Allah ya yarda da su.
Tunda har ya turo da mala'iku su taimaka wa sahabbai. Abu na biyu, wannan yana nuna cewa ashe Allah yana tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tunda yau ga wani aiki da suke yi nasa, shi da kansa ya kawo tallafi da madadi. Kaga wanda zai zo ya la'ance su ko ya zage su ko ya bata su ko ya ce ba su iya ba ko ya ce kaza ko ya ce kaza, aikin banza yake yi. Tunda yaƙin ma sun je sun yi, Allah ya turo musu mala'iku sun zo sun taimaka musu, sun agaza musu. To amma ba wai da sifarsu na mala'ikun ba ne, canja kama suke. Kuma wannan yana nuna mana mala'ika yana iya canja kama, kamar yadda malamai suka tabbatar, mala'ika yana iya canja kama ya shigo cikin mutane. Hadisi ya zo cikin Bukhari kamar yadda aka yi ta mana bayani, wani ya zo da kamar kuturu, wani ya zo mai kamar kora, wani ya zo makaho, wani ya zo kaza. Kowa dai ya je ya yi irin abin da zai yi. A da ƙarshe dai abinda ya faru shine abinda riwaya ta tabbatar, wannan mutanen ba mutane bane, mala'iku ne. To kaga kame da hankali, in kana ganin wani kana ganin sa haka haka, baka sani ba wataƙila ko tafiyayye ne a keke ne. Ka je ka masa rashin hankali ya kama ziyara da daddare. Kwarai da gaske. Kamar yadda aljanu suna iya rikidewa, aljani yana iya rikidewa shiga cikin mutane, kuma yana iya zama ko dabba ko kyankyaso. Aljani yana iya zama bera a gidanka, aljani yana iya zama kare, aljani yana iya tanakkar, yana iya caccanja halitta daban-daban daban-daban. To shi ma wannan abin da yake nuna, mu rinka mu'amala da mutane a cikin natsuwa, kuma mu rinka sanin cewa fa zai iya yiwuwa wanda muke mu'amala da su ɗin na watakila ba mutane ba ne. Babu abin mamaki a ciki. So ya kamata a kiyaye, kuma ba dan komai ba saboda abin da zai je ya dawo. Yanzu akwai wani sahabi a Madina da ya je ya dawo, ko daga yaƙi ya dawo ko tafiya yi, sai tarar da matarsa amarya a ƙofar gida, ya buga mata tsawa, ya ce me ya fito da ke waje? Saboda suna da kishi sahabbai. Ta ce ka je ka gani abu. Yana shiga, ashe maciji ne ya koro ta. Maciji yana zuwa ya ɗauki makami ya sare macijin nan ya kashe shi. Ashe macijin nan ba maciji ba ne, aljani ne. Aljani ne ya rikide ya zama maciji a gidan shi. Yana buge shi, shi ma kawai aka tashi aka buge shi ya mutu. Ya kashe maciji, wani ya rama wa macijin da ya kashe shi. Aka kai wa manzon Allah labari, ya ce daga yau duk wanda ya zo gidansa a cikin ku ya ga maciji, kar ya gaggawa kashe shi, ya nemi izininsa, ya lallaɓe shi, ya rarrashe shi, ya mai wa'azi, ya ce ya fita daga gidansa, ya bashi 'yan kwanaki 3 haka. In dai na Allah ne zai fita, in kuma na banza ne zai ci gaba da zama. Da haka kada a zo a ga maciji a wani wuri, hayya hayya, a kashe shi, a kashe shi. Kai kuma kai ne ka iya kisa, ka je ka kashe. Ka bi hankali, ka ce jama'a tsaya dai tukunna. In ba haka ba, ku nemo mai kama maciji ya kama shi. Shi kan ba shi ya san surkullin da yake ba, dama ai shi abokin aljanun ne ai. An samu wani kes a wani gida, malam gida ne mai tayil sama da ƙasa, amma wata mata sai ta zo ta ga kumurcin maciji a ƙarƙashin gadonta. Suka ce to me ya kawo maciji? Ai da daddare ya shigo. To me ya kawo maciji ma nan unguwar? Ba wani kango, ba wani abu, kuma macijin ya kasa zuwa sai ƙarƙashin gadon hajiya. In an zo macijin nan an kore shi ya fita, bayan wani lokaci sai ya sake dawowa. Wani lokacin ma ya ɗauko ɗan rakiya su taho, kuma ba za a ga tahowarsa ba, sai dai a ɗaga ƙarƙashin gado a gan shi. To kaga irin wannan maciji in ka gan shi ya kamata ka bincika, kai ba gidan ƙasa ba, kai ba rami ba, kai ba kaza ba, a daji ba, ba a ƙauye ba.
Gidanka mai irin wannan tsari a ga maciji a ciki, ai ya kamata a bincika da walakin goro a miya. Da haka duk mai zuwa makaranta to ya rinka kula, kada ya rinka yin abubuwa da ka. Wannan yana nuna mana aljanu suna iya rikidewa su canja ainihin wato kama. Kuna tare da ni ko? Tayyib. Malai ce walamma azamat Quraish ala al-khuruj ذكروا ما بينهم وبين بني كنانة من الحرب. Yayin da Qurayshawa suka yi azama suna so su fita za su tafi yaƙi, sai kuma suka tuno ashe tsakaninsu da Banu Kinana akwai wani abu. Fatabadda lahum Iblis fi surati Suraqa ibn Malik wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nasi wa inni jarun lakum. Allah da iko, wannan Quraysha kafirai kenan sun himmatu za su je su yaƙi manzon Allah. Wannan a yaƙin Badar kenan, mun fara bayani a yaƙin Badar, sun shiryu. Shedan, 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 Allah ya mana maganin shedan. Malam kaga su ma bai ƙyale su ba, sai ya je ya canja kama, sai ya fito a kamar wani mai suna Suraka ibn Malik. Ya miƙe, suka gan shi kamar Suraka. Ya ce to la ghaliba lakum al-yawma minan nas, yau ba wani mutum da ya isa ya rinjaye a kanku, kar ku ji wani tsoron yaƙi da ke tsakaninku da wane da wane da wane da wane, ku tafi kawai, in dai Muhammadu za ku yaƙa, in dai Muhammadu za ku yaƙa, to ba wanda ya isa ya rinjaye a kanku. Shedan ya zuga su, la ghaliba lakum al-yawma minan nas, kuma wa inni jarun lakum, ni ina nan zan taimake ku. Idan har Kinana, ƙabilar Kinana ta zo muku da wani abu da ba kwa so, an ta'tiyakum Kinana bi shay'in takrahunahu, kar ku ji tsoron wai akwai wani abu tsakanin ku na yaƙi ko su ma za su zo su haɗu su yaƙe ku, zan taimaka muku. Da sun zo da wani abu na akasi ku gaya mu, ya isa da su. Walamma ta'abbaw lil qitali wa ra'aw aduwwallahi jundullahi qad nazalat min as-sama'i farra wa nakasa ala aqibaihi فقالوا إلى أين يا سراقة ألم تكن قلت إنك جار لنا فقال إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. ها, sun shirya sun taho yaƙi, kawai sai suka ga Allah yana taɓarin mala'iku, mala'iku suna saukowa daga sama, suka ga mutane da fararen kaya da rawani shiwu suna sauka da takwabi. Kai malam, malam, sahabbai sun ga ikon Allah ma. Allah ka ba mu ikon imani da kai da yadda da abin ka ba. Yaƙi ya fara fafatawa, shikenan sai suka ga shi wannan mutumin ba ya fito musu a kamar Suraka ba ne, ba ya ce zan taimaka muku ina nan ba. Sai suka ga ya falle da gudu, ya juya ya danna gudu yake. Suka ce ila aina ya Suraka, Suraka ina zaka je? Ba kai kace zaka taimaka mana ba? Sai ce tab, inni ara ma la tarawna, ni na ga abin da ku ba ku gani ba. Ai ni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah, wallahi shadidul iqab. Ashe ba Suraka ba ne, shedan ne ma. Malam ka duba wani ikon Allah, shedan da kansa ya ga mala'ika yana gudu, shedan. Amma a can fa aka ce yayi wa annabi Adam sujjada ya kiye masa. Amma yanzu da ya ga wuka, ya ga takwabi, ya ga mutuwa, kuma ya san yana da sauran aiki da zai yi daga baya, ba shine zai zo ya addabe mu ba. Kaga da ya tsaya a can sun sare shi, ai mukan damu huta ko ba ka ba ne. Da gudu ya tafi, saboda ya san yana da assignment, zai zo ya halakar da mutane. Ya ce tab, ai ina ganin abin da ba ku gani ba, ni ina jin tsoron Allah. Yau ga shedan yana cewa ina jin tsoron Allah, kai kuma kana wasa. Shedan ma ya ce tsoron Allah nake ji. Wallahu shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin hukuma ne. Suratul Anfal. Yace wa saddaqa fi qawlihi, Ibn Qayyim ya ce ya faɗi gaskiya da ya ce inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ba ku gani.
Wa kadaba fi qawlihi inni akhafu Allah. Amma ƙarya yake da ya ce yana jin tsoron Allah. Yana jin tsoron Allah zai zo ya zuga kafirai akan musulmi? Yana jin tsoron Allah, Allah zai ce wa Adamu sujada ya kiye masa sujada? Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Yace to ƙarya yake da ya ce inni akhafu Allah, ya dai faɗa ne. Wa qila, wasu suka ce khafa an yahlika ma'ahum wa huwa asfar azhar. Wasu malamai suka ce ya ji tsoron kada ya halaka tare da su ne, alhali shine mai rinjayen, shine na gaba a cikin su, ba ya ce shi zai taimake su ba, ya zai bari ya mutu tare da su. Walamma ra'al munafiquna wa man fi qalbihi maradun qillat hizbillah wa kasrata a'da'ihi dhannu anna al-ghalabata bil kasra fa qalu gharra ha'ula'i dinuhum. Fa akhbara subhanahu anna an-nasra bit tawakkuli alayhi la bil kasrati wa la bil 'udadi, wa annahu azizun la yaghlibu la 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 yughlabu, hakimun yansuru al-mustahiqa wa in kana da'ifan. Yayin da munafikai, kaga munafiki ko munafiki wanda yake bayyana Islam a baki amma kuma kafirci ne a cikin zuciyarsa, da kuma wanda duk zuciyarsa akwai ciwo, akwai rashin lafiya, da suka ga musulmi ba su da yawa, qillatu hizbullah, suka ga kaɗan ne musulmi, ai ba su da yawa, wa kasratu a'da'ihi, suka ga yawan abokanan gaban Allah, kawai sai suka ce ka ai annal ghalaba bil kasra, ai yau masu yawa su za su yi nasara. Musulmi kashin ku ya bushe, kun shiga uku, yau za a gama da ku a Badar. Sai suka ce gharra haula dinu, waɗannan addinin su ya ruɗe su, sun taho za a kashe su, shine gharra haula dinu. To shine Allah ya ba da labari cewa annan nasar bit tawakkuli alaihi la bil kasrati. Jama'a, nasara, cin nasara tana alaka da tawakkali ne da Allah, ba wai da yawa ko bil adadi ko da adadin mutane ba. Shi Allah mabuwayi ne, la yughlabu, ba a rinjayarsa, hakimun ne mai hikima, yansurul mustahiqqa, yana taimakon wanda ya cancanta, wa in kana da'ifan, ko da wannan mutumin mai rauni ne. Wannan albishir din za a yi mana nan shine a nuna mana cewar duk wanda ya riƙe Allah ya tawakkali ga Allah, Allah ya ishe shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ba sai a yaki ba, a cikin komai. Duk abin da ya dame ka a duniya ka dogara ga Allah. Duk abin da ya tayar maka da hankali ka dogara ga Allah. Duk abin da kake neman taimako ka dogara ga Allah. Wallahi ka su tsorata ka malam. Wallahi na sha faɗa wa ɗalibai, ina gaya muku cewa duk abin da ya damu mutum, wallahi malam ka rage bacci uku, ka tashi kai alwala mai kyau, ka buga asuwaki, ka ce Allah ga mu gare ka. Eh, ƙwarai ku mutumina fafata. Wallahi tallahi ka sha mamaki, ka ta addu'a da daddare mutane suna ta bacci, ka miƙe. Wallahi duk abin da ka sa shi a gaba, matsakar kayi da kyakkyawan niyya, Allah sai Allah ya taimake ka. Idan abun yayi ƙarfi, haɗa da azumi Litinin Alhamis, ka ta bugawa, ka yi azumi, ka yi addu'a, ka yi azumi, ka yi addu'a. In abun ya ƙarfafa, haɗa da sadaka, ko yaya ɗan abun da Allah ya hore maka, zari wani abu ka je ka ba mabuƙaci, ka ce ya Allah ina tawassuli da wannan kuɗi da na bayar, Allah ka sani ni ma maciyin sadaka ne, Allah ni ma mabuƙaci ne, ya Allah kai mun taimakonka, abin da na baka ya Allah ka biya mun buƙatata da take kaza da kaza da kaza. In ta kama ka je ka ɗan kama wani ɗan ƙaramin itikafi a masallaci, ka yi asubahi ka zauna, kar ka tafi, kai ta bugawa sai azhar. In an yi azhar an gama, koma gida ka ci abinci ka ɗan huta, ka daɗa dawowa la'asar, ka zauna ka riƙe wuta a gaban alƙiblan nan kaman za ka karɓa, ka ta gaya masa, kar ka fita sai an yi isha'i. Hakan ma ka fito kaman za ka kwana a masallacin. Allah zai karɓa. Allah ya yi alkawari in dai kun roƙe shi zai karɓa muku. Amma abin da ake so mutum ya rinka cin halal. Duk wanda yake son yin addu'a Allah ya karɓa, to ya rinka cin halal. Duk abin da za ka kai iya ƙoƙari ka nemi halal ka ci.
Haram in ka ganta ka ce a'a, ba da ni ba, ka bar musu kayansu. Rabon gwamnati ne, rabon siyasa ne, wata ciwa-ciwa ne, wani abu ne aka samu na murɗiya da danniya, kar ka yadda a raba da kai. Wani jami'in tsaro ya kira ni a waya yana tambaya, yana ce akramakallahu, mu fa aikin nan namu sai hankali. Na ce to lahira ma sai hankali. Ƙwarai. Ya ce malam, wallahi malam, aikin nan a cike yake da cin hanci da cin rashawa. Ya ce wallahi muna gani haka za mu zo mu ritsa mutum, mu ce ya ba da kuɗi, mu tsoratar da shi, ya ɗauki kuɗi ya ba mu, ko abin da bai kamata a ba da kuɗi ba mu sa a ba mu. Ya ce amma malam, ba laifinmu ba ne, don duk inda ka fita ka je ka dawo, shugaban ka ma akwai ɗan abin da za a bashi, akwai return. Ya ce malam, abin da ake yi malam, duk ƙarshen sati sai a tattara kuɗi 100,000 kaza, sai a yi list, duk abu ana rabawa, wannan 100,000, wannan 50,000, wannan dubu kaza, duk satin duniya. Ya ce za a iya zuwa watan ma ba sai ka taɓa albashinka ba. Amma abun tambaya, wannan kuɗin na waye? Duk kuɗin mutane ne, wanda aka karɓa a hanya, wanda aka ƙwace kayan wani, wanda aka yi wani barazana an kama shi, wanda aka kama mutum aka tafi da shi. Kai ba za ka yi wani abu ko? To kar ka yi, za ka gani ofis ba zan kai ka. An ƙwace ma ɗan babur ɗinka, ɗan ƙaramin laifin da baka yi ka iya kai ba sai su riƙe maka babur. Kai kana so ka je ofis ko? Za ka je kai ta 10,000 wallahi. Kana kai ɗan taurin kai ne ba ka je kai wani abu ka abin nan ba da biyar ka wuce ka tafiyar ka. Kai kuma in kai tunanin an ce za a kai ka ofis, za a ƙwace maka mashin, za a yi ta zirga-zirga, za a yi kaza, daga je ka ba da 10,000, sai ka ba da na kaza na kaza da kuɗin kwanan babur ɗin ma da sai ka bayar, kaga sai ka zari 5,000 ɗin ka bayar. Da yawa a cikin jami'an tsaro sai wanda Allah ya kuɓutar da irin wannan haram ɗin suke rayuwa. Cin hanci ya lalata mutane, musamman a wannan ƙasar tamu. Jami'in tsaro kaza cin hanci, jami'in tsaro kaza cin hanci, jami'in tsaro kaza cin hanci, jami'in tsaro kaza cin hanci. A fili a ƙasar nan kana tsaye kana kallon mutum yana tsaye a hanya, wai an ba shi bindiga, an ba shi makami, an ce kula da rayukan bayin Allah, ma'aikaci ne fa, ya gane maɓarnaci, ya gane mara gaskiya, amma yau shi yake fashin da makamin. To fashi da makami mana, tunda da bindiga a hannunsa dole ka ba shi kuɗi. Kana kallon mutum, kana kallo zai miƙa hannu ta ƙarƙashin wannan, ta ƙarƙashin abin nan hannun direba, kawai sai a dunkule mai sai a bashi ciw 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 ciw. Idan kayukan mutane ka ɗebo a cikin motarka, in ka ba da wannan 200 ko 200 ko 100 ko 50, ka riga ka wuce. Akwai wani direba ma mara kirki, shi ka san me takardu ya yanka, ya ce bari zan yi maganin su, ban da kuɗi yau. Da an zo ofisa wa gaya haka ya aiki, to ya gari ne, ya abubuwan da kaza kana riƙe gani, fab ya buga mai ya danna, ka buɗe ka zuba. Wasu damun ka san ba sa dubawa, kawai a wani aljihu ne a gefe ake sawa, sai an je irga kuɗi sai a ga wata kuma takarda ne, ya kasa gane wani mai mota ne ya bashi. Wulakanta kai, tozarta kai, bai da kyau, bai da kyau. Da haka muna kira ga jami'an tsaro, ku daina karɓan cin hancin nan, haram ne. Kuɗin hanya da kuke karɓa 100, 200, 50 50, 30 30, 300, 1,000, babbar mota 2,000, manyan tireloli kuɗinsu kaza. Gwamnati cewa ta yi ku bincike motocin nan, ku tabbatar akwai abin da zai cutar da ɗan ƙasa, akwai kayan ta'addanci, akwai kayan kisa, akwai kayan zub da jini, akwai kaya waɗanda suke na haram. Ku duba ku yi aiki na gaskiya, wanda duk ba ku yarda da shi ba ku caje shi ba tare da kun karɓi kwabansa ba. Idan yana da gaskiya ku ce ya yi haƙuri ya tafi aiki ne. Amma an canja aiki, an ɓata aiki, sai mutum ya zo da abun ta'addanci ya ba da ₦200 ya wuce. Haza zulm, ba daidai ba ne wannan. Kuma ba wani abu ne ɓoyayye ba, a buɗe yake a fili. To yaushe wanda yake da wannan zai zo ya zagi shugaban ƙasa ko ya zagi gwamna ko ya zagi wani abu? Shi ma corrupted ne. Yanzu wannan idan ya zama shugaba, me ba zai yi ba? Mutum ya zo malam ya yi cefanen gidansa da wannan 20 20 da 50 50 na talakawa.
Wani fa mashin, babur, wannan keke zo zuciya ne, kai ba ka ba da wani abu ba ne keke fa babur, sai a ce sauka, ya ba danja, ina ruwanka da danja babur ɗinsu? Kuma ga shiga aiki, wannan jami'in tsaron ya shiga aikin da ba nasa ba, wannan ma ya shiga aikin da ba nasa ba. Ba abin ba inda ake wannan abin irin wannan ƙasar ta mu ta Najeriya. Da haka wannan muna jin ciwon sa kuma ba ma jin daɗi, ya kamata a gyara. Yau idan ka je ko police station ko ka je ina ne, haka dai sai wanda Allah ya kuɓutar. Wanda yake ƙin karɓan cin hancin nan, shi kuma shi za a yaƙe shi, sai an fidda shi a wannan wurin. Wani ya ce, malam, da na ƙi karɓa, na ƙi karɓa, da suka danna mun wata transfer aka kai ni wani daji, malam, abun ba daɗi wallahi. Sai kai an kawo ka gurin samun arziki, nema fa ake, alfarma ake a kai ka gurin boda inda za ka samu kuɗi. Tunda kai ba ka yi ustaz ne kai, bari a kai ka inda za ka yi ustazancinka. Wannan shine abin da yake faruwa. To ya yau irin wannan rayuwa da za mu yi shine za mu samu kwanciyar hankali, mu samu jin daɗi? Ko kaga jami'in tsaro ya ajiye darajar jami'in tsaron, jami'in tsaro ya zama yana roƙo. Roƙo fa, yanda ka san maroƙi yana ranka da yalla bai, ku ne masu gari, kaza kaza, to ya gari yake, Allah tsare ka, Allah kiyaye ka, da bindiga kuma a rataye a jikinsa. Very unfortunate. Bai yi ba. Ya kamata ku yi wa kanku nasiha. Wanda yake yin irin wannan abun bai kamata ya ba. Kai kana da daraja, kai mai kima ne a wajen ɗan Najeriya, kai jami'in tsaro ne, ya za ka mai da kanka maroƙi saboda wani alhaji ya zo da kuɗin haram ko kuɗin banza ko kuɗin sata, wataƙila ma ɓarawo ne, ka zo kana abin nan. Wani fa wallahi, Allah ya sauke, wani fa kafin wata mota ya gani mai bala'in tsada ta taho, yana checkpoint, kafin motar nan ta zo ya fara sara mata kaka kaf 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 yap yap kaf kaf kaf, kafin fa ya ƙaraso fa da fareti ya ƙaraso gurin sa, ya tsara masa, ya gaishe shi, ya dunkulo ya bayar. Wannan wace irin ƙasa ce wannan? To yanzu in wannan mutumin da yake da wannan mota mai tsada dan fashi ne da makami, ɓarawo ne ko kidnapper ne ko wani azzalimi ne fa. Shi yasa kowa idan ya hau hanya yana jin tsoro. Me amincinka? Aljihunka kawai. In ka ɗauka ka bayar, a ƙyale ka. In utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. In sun ba, in ka ba su khalas, in baka bayar ba ai fushi da kai, a wulaƙanta ka, a tozarta ka. Bai da kyau, cin hanci haram ne. Da mai aikin ofis mai cike takarda wanda bai da uniform, dan local government ko dan federal government ko dan state government ko dan rabano ko dan wacece, duk wanda ya karɓi cin hanci akan aikin ofishinsa, za ka yi ritaya, za ka gama, bakin ciki sai ya ishe ka ranar da bakin cikin ba zai maka amfani ba. Duk jami'in tsaron da ya lalata aikin kakinsa da karɓar ₦20, ₦10, ₦30, ₦100, billahi azimu za ka zo za ka yi ritaya, haka za ka ƙare a cikin wahala. Ka zo ka yi ritaya, ka zo a ƙarshe a kai ka wata makarantar firamare kana gadi a cikinta. Saboda me? Ka lalata rayuwarka. Yanda kowa yake haƙuri da albashinsa, ka je ka yi aikinka na daidai, ka karɓi albashinka, ba wai ka je ka lalata rayuwarka da karɓar hanci ba. Duk jami'in tsaron da yake kan kanta, wanda ake kawo mai ƙara ko ake kawo criminal ko ake kaza, yake karɓan kuɗin mutane, yake zaluntar su, yake kaza dan yayi hukunci na zalunci, za ka fita daga wannan ofishin, za ka yi ritaya, za ka gamu da Allah, za ka haifi 'ya'ya, za ka yi gida, za ka yi mata, za ka yi jikoki, nauyin iyali zai hauka. Allah ya zo ya jarrabe ka da nisan kwana, ka yi ritayar, kai baka da jari a kasuwa, kai baka iya noma ba, ba abin da ka iya an banda wannan aikin jami'an tsaron, kuma an sallame ka, an yi ritaya, sun ma riƙe kuɗinka. Da ƙarshe mutum ya waye sai dai ya je kama gadi a wani wuri. Duk mutane ba sa lura da irin wani abubuwan da suke faruwa. An nuna wani mutum yana gadi a wani wuri can a wulakanci, a tozarce ce, aka ce wannan ka san wa? Ce wannan fa tsohon DPO ne na kaza ne fa, shekarun kaza. Wallahi ka gan shi sai ka bai sadaka.
Amma aka ce idan ka bincika lokacin da yake mulki yake ganiyarsa, bala'in da ya yi da kuɗin mutane da ya karɓa da abubuwan da ya yi, malam, ba a cewa komai. Daka duk mutumin da yake jami'an tsaro musulmi ne, ya kamata ya samu canjin rayuwarsa ta canja da wanda yake kafiri ko arni. Muna fatan yan uwa za su gyara, kar a cin hanci, Allah ya haramta, kar a ci hanci, manzon Allah ya haramta. Ƙauna da soyayya ta sa muke gaya muku wannan, wallahi ku riƙe Allah, Allah zai taimake ku. Wa faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min shani Badr wal asra fi Shawwal. Manzo Allah ya gama aikin Badar gaba ɗaya da harkar wato ribatattun yaƙi a watan Shawwal. Summa nahaba salawatullahi alaihi, mana duka abubuwa gaba ɗaya da rabe-raben ganima da komai. Sannan manzo Allah ya yunkura bi nafsihi ba'da firaghihi bi sab'ati ayyamin ila ghazwati Bani Sulaim. Bayan an gama Badar da kwana sati ɗaya kawai sai ya wuce Bani Sulaim. Fa balaga ma an yuqalu lahu al-Kudr fa aqama alaihi thalathan thalathan thumma sarafa. Ya isa wani ruwa da ake ce shi Kudr, ya tsaya gurin kwana 3 sannan ya juya. Walamma raja'a, ko haka ne ko? Walamma raja'a farra al-mushrikina ila Makkata, farra al-mushrikina ila Makkata, nadara Abu Sufyan an la yamassa ra'sahu ma'an hatta yaghzu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da ya juya musulmai mushrikai sai suka gudu, farra ne ba falla, farra sai suka gudu suka tafi Makka. Abu Sufyan shi kuma yana cikin ganiyarsa a wannan lokacin, yayi bakance ya ce ai shi kansa ba zai taba taba wani ruwa ba, ba zai ko wanka ba zai ba, sai ya fita ya yaƙi annabi Muhammadu. Irin wannan rayuwa ta gaba fa haka manzon Allah ya ta fama da waɗannan kafirai. Fa kharaja fi mi'atay rakibin hatta balaga taraf al-madina. Abu Sufyan ya ɗebi abokanan gaba kafirai ƴan uwansa a wannan lokaci cikin mutum 200, mutum 200 mahaya, duk kowa da abin hawansa. Wa bata lailatan inda Sallam ibn Miksham ibn al-Mishkam fa saqafu al-khamra. Yaje ya kwana ɗaya a wajen wani kafiri Sallam ibn Mishkam, ya bashi giya ya sha ya koshi. Suna su da ma har haka suke yi, sha giya, sha giya, sha giya, giya mummunan abu. Wa batana lahu khabaran nas falamma asbaha qata aswaran min an-nakhli wa qatala rajulan min al-ansari wa halifan lahu. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi talabihi fa fatahu wa taraha al-kufar sawiqan kaseeran yatakhaffafuna bihi fa akhadha al-muslimuna fa summiyat ghazwat as-sawiq. Bayan ya je ya kwana a wajen wannan Sallam ibn Mishkam, ya ba shi giya ya sha ya ƙoshi, wai ya girmama shi kenan. Shikenan ya kuma ba shi labarin yaya ake ciki, ya labarin hanya, ya labarin mutane. Yana wayar gari ya ɗauki, ya sari makami, ya ɗauki itace zarba ta dabino, ya yi amfani da ita ya je kashe wani mutum cikin mutanen Madina, kuma yana ƙawance da shi wannan mutumin. Manzon Allah ya fice ya ce a nemo shi, ya gudu ba a same shi ba. A lokacin kafirai suka ta zubar da gari a hanyarsu ta guduwa, saboda sun ɗebi nauyi, kaya ya musu yawa. Malam ka ji matsorata ba, ku da kuka taho za ku yaƙi manzon Allah. Sun ji annabi yana neman, suka gudu. Garin abinci da suka ɗauko na guzurinsu, ya takaffafun, suna neman su samu sauƙi, ya takaffafuna bihi, saboda in gudu ya gudu, tafiya ta yi tafiya, kaga dole mutum ya rage kaya, ko ba ka ba ne ba. Suke ta zubar da gari a hanya, abinci. Musulmai kuma suka ce a'a mun samu gani ba, su kuma suke ta ɗiban gari. Waɗancan sun zubar, waɗannan kuma sun ɗiba. Shine aka ce ghazwatu sawiqi, shine dalilin ambatar wannan yaƙi da ghazwatu as-sawiq. Kaga guduwa guduwa suka yi. Wannan magana ta Abu Sufyan din, abin da take nunawa, shi kafiri galiban yana kan adawa ne da kiyayya da musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba sa son manzon Allah sam. Da haka zaka ji mutum ya alfahari cewa sai dai in bai ido biyu da Muhammadu ba, sai ko shi ko shi. Shi kuma manzon Allah mutum ne jarumi, ya samu labari ya ce a fita a ji a nemo su.
Jarumi ne, ba tsoro. Kana ashja'an nas, ya fi kowa jaranta. Manzo Allah ba a ƙwarai kuwa, bai san tsoro ba kwata kwata. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Duk barazanar da su Abu Sufyan suka yi masa, wallahi da dare rana ɗaya, dare ɗaya bai taɓa firgita da su ba. Yakan je yi shawara da sahabbai, mu tafi mu yi kaza, mu yi kaza. To haka ake son maza su zamanto tsayayyu, saboda ya san yana da Allah a hannunsa. Kai da ka riƙe Allah ka nemi taimakonsa, imani shi ke jagorantar komai. Tawakkali da Allah shi ke ba da agaji da tallafi, ba wai yawa da tanadi da kaza da kaza da kaza ba. Komin abin da mutum yake da shi na yawa, in Allah bai bashi ba nasara ba, ba zai samu nasara ba. ثم غزا نجدا يريد غطفان فأقام هناك صفرا كله من السنة الثانية ثم انصرف ولم يلق حربا. Da aka je Najd yana nufin ya yaƙi mutanen Ghatafan, manzo Allah ya zauna ba a yi komai ba a duk wannan lokacin gaba ɗaya. A cikin shekara ta biyu aka yi wannan. Daga nan kuma ya juya, walam yalqa harban, ba a yi wani yaƙi ba. Fa qama fil Madinati Rabi'ul Awwal, annabi ya zauna a Madina watan Rabi'ul Awwal. Thumma kharaja yuridu Quraishan, sannan ya fita kuma yana nufin ya taro Qurayshawa. Fa balaga Najran, ya je Najran ma'adanin bil Hijaz, falam yalqa harban. Fa aqama hunaka Rabi' al-akhir wa Jumada al-ula thumma insarafa. Shi ma dai tafiyar da yayi ba a yi wannan yaƙin ba, ya tsaya wato adadin wasu watanni, amma dai ba a yi yaƙin ba, ba a yi fada da kowa ba, har ya tsaya Rabi'ul Awwal, Jumada al-ula, Jumada al-akhir. Thumma gaza Bani Qainuqa, thumma qatala Ka'ab bin al-Ashraf wa adina fi qatl man wujida min al-yahudi linaqdihim al-ahd wa muharabatihim Allah wa rasuluhu. Sannan ya wuce ya tafi Bani Qainuqa, a nan ne ya je kashe Ka'ab bin al-Ashraf, wani katan bayahudan kafiri ne, makiyin Allah. Manzo Allah ya ce ba shi kadai ba, duk wanda kuka samu a cikin Yahudawa sun karya alkawari, sun shirya za su yi fada da mu, za su yaƙe mu, su ma ku yaƙe su duk wanda ku samu, saboda sun karya alkawari kuma sun yaƙi Allah, sun yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Badar kenan. Sai Uhud. Yace walamma qatala Allahu ashrafa Quraish bi Badr wa ra'asa fihim Abu Sufyan. Bayan Allah ya kakkashe manya-manyan Qurayshawa a Badar, bi Badr, Abu Sufyan shine jagora, shine ra'as. Jama'a al-jumu'a wa aqbala bihim ila al-Madina. Ya hada runduna karo na biyu, ya ce mu tafi Madina. Ina za a je? Gurin manzon Allah a yake shi. Fa nazara qariban min Uhud wa kana waqa'atu Uhud al-mashhura. Kun ji dalili, bayan an kashe manya-manyan Qurayshawa a Badar, Abu Sufyan ya ce ya zama shugaba, ya ce ku zo mu fita, ba za mu tsaya ba sai mun rama abin da aka yi mana a Badar. Don haka suka kama hanya, ba tsaya ko ina ba sai Madina. Da suka je Madina sai suka tsaya kusa da Uhud. Duk wanda ya je Madina, daga masallacin Annabi in ya kalli yamma, yamma masallacin, insha Allah ta'ala zai hango ya dutsen Uhud. Da haka daga can suka tafi, sai ba su iya shigowa garin Madinan ba, sai suka tsaya kusa da Uhud. Kaga su suka kawo tsokana kenan. To bari ku ji abin da ya faru, ga lokaci kuma yayi. Yace da wannan ne tsaya wanda suka yi a daidai dutsen Uhud din shine aka yi yaƙin Uhud. Wasta'arada shababa yawma idin, yara matasa cikin sahabbai wanda ba su kai yaki ba suka yi ta bujirowa suna cewa ya Rasulullah, da mu za a je. Amma shekarun su bai kai, wani gajere ne ma bai kai ba ma, yaro ƙarami sai ya taho ya ce da ni za a je ya Rasulullah, yana kuka saboda sun ji labarin abokanan gaba ga su can a wajen Uhud sun tsaya wai sun zo su yaƙi annabi. Saboda kishin manzon Allah da kishin musulunci, ashabab yan ƙananan yara malam su suke ta fitowa suna gaba gaba. Annabi yana cewa ku yi haƙuri. Faradda man istasghara anil qitali, duk wanda bai kai yaƙi ba, shekarunsa ba su kai ba, sai annabi ya ce ka juya ka tafi. Malam tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, suna kuka. Daga cikin wanda annabi ya juyar a yaƙin Uhud, ku jifa, akwai Ibn Umar saboda yana yaro, akwai Usama saboda yana yaro, Zaid bin Sabit saboda yana yaro, akwai Araba ibn Aus yana yaro. Duk annabi ya ce ku juya, ba za ku je ba, sai hawaye. Allah kaga imani, Sun san fa in sun je yaƙi za a yi ko su mutu ko su rayu. Amma saboda sun dahu da imani, Allah ya ba su takawa, Allah ya ba su tsoron Allah, kuma Allah ne a gaban su, ba ni da kai ba a baki kawai. Ibada ta gagare mu. Su har zuciyarsu Allah suke ganowa. Da haka shekarunsu ma bai kai ba, suna gaggawa su je a tafi da su. Annabi ya ce ku yi haƙuri. Wa ajaza man ra'ahu mutiqan, wanda yaga zai iya yi sai ya ce to kai je ka, mun baka dama, tafi shiga cikin rundunar soji. Daga cikin su akwai Samura ibn Jundub, akwai Rafi ibn Khadij. Yace walahuma 15 sana. A wannan lokacin Rafi ibn Khadij, Samura ibn Jundub, duka duka shekarar su 15. Yanzu in na daga maka yaro dan shekara 15 yanzu a gabana, zaka sha mamaki. Amma wallahi da wannan shekarun malam suka shirya suka ce sai mun bi ka ya manzon Allah, duk inda zaka je da mu za a je. Saurayi ne matashi mai tsoron Allah, ya yadda ya ba da ransa kawai a taimaki Allah, a taimaki addinin Allah. Amma yau irin wannan samarin ba wai fa yaƙi ba, masallaci ma ba sa iya zuwa. Ka ji su samarin sahabbai yan 15, imani ya kai ba wai su je jam'i ba fa, ba wai su yi azumi ba su kaza ba, a'a, imani ya kai ba, subhanallah, mutuwa ma suke nema. Kai kuma yanzu khamsu salawat ma a unguwarku kana 15, 16, 17 baka iya yi. 15, 16, 17 baka sallah. Azumin Litinin Alhamis na neman lada ka koya wa kanka ibada baka yi. Maganar sallar dare kan wa yake yin ta? Sai wanda Allah ya ga dama ya zaba. Qiyamul laili? In kaga mutane sun cika masallaci to a tahajjudi ne a Ramadan, an tafi son banza neman aljanna, saboda a wata ana ba da aljanna. Amma ana gama Ramadan mutane sun daina qiyamul laili. Waye a cikin mu, mutum nawa ne suke iya tashi da daddare ƙarfe 3, 3:30 su gana da Allah, su sallah raka'a 11 nan kafin su tafi masallaci da asubahi? Waye ya ɗora wa kansa wa'adi, alƙawari, wuridinsa na dole cewa kullum kwanan duniya sai ya karanta izu 10 kafin ya kwanta bacci ko aini duk sati zai sauka? Waye a cikin mu yake wannan? Waye ya ɗora wa kansa wuridin yin azumin Litinin Alhamis, ya gaya wa kansa cewa duk Alhamis sai ya yi azumi, ya gaya wa kansa cewa duk Litinin sai ya yi azumi? Waye a cikin mu yake iya jurewa ya yi wannan? To da wannan kuma ake gyaran imani, da wannan ake kusantar Allah, da wannan ne mutum zai ji cewa shi ɗin mai imani ne, mai son Allah ne. Ba wai ana da'awar son Allah ne da baka ba ai. Dole ai sallah, dole ai zikiri, a karanta Qur'ani, ana jin bacci a haƙura da bacci, a yi sadaka, ana son kuɗin a kashe, a bayar wa Allah. Shekara 15. Faƙila ajaza man ajaza li bulughihi bisinni 15 sana. Duk wanda annabi ya bashi dama ya kai shekara 15 ne a lokacin. Waradda man radda li sigarihi an sinnil bulughi. Duk wanda annabi ya juyar da shi a yaƙin Uhud bai je ba, to bai kai balaga ba. Daga nan malamai suka ce ashe shekarun balaga shekara 15. Duk yaro matashi da ya kai 15 to ku kula da shi ƙwarai kuwa. Yarinya kuwa, yarinya ya mace tana iya balaga daga shekara 9, shekara 10, 11, duk tana iya balaga, ba wani abun mamaki ba. To su balaga su da wuri ne. An zo mun fatawa wata yarinya, wallahi malam ka ga dai gashi kuma wallahi karama ce, amma dai malam yanzu dole sai ta yi azumi. Nace ƙwarai kuwa malam, shekarar ta fa duka duka 12. Nace ba tana al'ada ba? Eh, a ta shekara ma tana al'ada. Nace ai aiki ya same ta, sai ku koya mata ta bugawa. Ai shi yasa ake so yaro tun yana ƙarami a koya mai azumi. Akwai 'ya'yan da malam tsabar gata gata in yayi yawa, nan da nan yarinya shekara 12 sai ta balaga, shekara 10 sai ta balaga. Tana balagan nan ko inda ta fara al'ada to littafi yana kanta, dole sai ta yi azumi. In ta gagara kuka za ta mutu, ku ba ta ruwa ta sha, bayan sallah ta rama. Amma azumin Ramadana yarinya ta balaga tana al'ada ta rinka cin abinci? A'a, wataƙila ba ku shirya mata aure ba ma sai nan da shekara 20 masu zuwa ko. To ita yarinya mace tana balaga da wuri sama da ɗa namiji. Shi kan da yake dama wahalalle ne, ƙiƙau, sai ya ƙoƙe, wani ma wallahi sai ya haura 15 ɗin, sai wajen 17. Kyamas yana nan ce ni ba ban taɓa ganin komai ba wallahi. Wallahi tallahi. Yanzu shi yasa kaga 'ya'yan ƙauye ba sa balaga da wuri, saboda noma, saran itace, ɗiban taki, Tafiya ruwa, wallahi yaro zai daɗe a ƙoƙe bai balaga ba tukunna, sai ga sai ya kai 17, 18. Amma ɗan birni nan da nan za ga ya cika ya kumbura. Haka 'yar birni ita ma, an ci abinci, an ci taliya, an sha abin da za a sha, ba a komai, ba a taimakon uwa ko da shara. 'Yan matan wannan zamani, 'yan ƙarshen zamani, shara ba ta iya taimakon uwarta da shi, ballantana wanke-wanke kan Allah ya ji kanta. Budurwa tana wanke-wanke, amma wanke-wanke ba za ta yi ba, wallahi haka suke faɗa. Ai ita ai ci baya ne ai, yaya za a ce ta yi wanke-wanke saboda tana budurwa, tana tsayawa da samari? Duk wanda ya bar 'yarsa budurwa, wallahi bata masa wanke-wanke ba, wallahi ta gama da kai. Duk wacce ta bar 'yarta budurwa baki sa ta ta miki bauta da hidima ta aikatu aikato ba, ta gama da ke. Ba ta miki ba, kya je ki sai mata gadon 100,000 kaza, katifar dubu kaza, durowa 100,000 kaza, ki haɗa mata miliyan kaza, ki kai ta gaban wani ƙato ya ce ke je ki wanke min banɗaki na. Kuma dole ta wanke, shari'a ne, kuma dole ta wanke. Ta kawo mai abinci, in ta bashi a tsaye ce ke a tsaye zaki ba, ashe ba ki da mutunci, mutumiyar ba za tsuguna. Ya haƙuri, ta tsuguna ta bashi kuma ta yi godiya a dole. Amma wannan yarinyar a bara fa ba ta iya yi wa uwarta wanke-wanke, ba ta iya share wa uwarta falo ɗaki. Yanzu gashi ta je gidan miji a yi, dole ta yi. To waye ya ce hidimar gidan miji dole, amma hidima wa uwa da uba ba dole ba? Ka taɓa sa yarinyar ka budurwa aiki? Yar ka budurwa ka taɓa ba ta aiki? Ka taɓa ce ta goge kaza? Ka taɓa kai ka ce su wanke mota, su je su goge kaza? A budurwa ce, budurwa, budurwa ta je gidan wani ta yayi, kuma ka kai ta hadda kuɗi da kaya, ya gama da ita, kuma shekara ɗaya biyu ya sako maka ita, ya zazzage ta, wani ma hadda duka zai haɗa ta da shi, ta dawo ta zauna maka. Ba daidai ba ne wannan tarbiyya ta Yahudawa, ta Yahudanci, a bar gandan gandan kai ka bannin ƙarisa da Allah.